Shi yasa na ce yana da kyau mu yi garan bawul da gyara ma waɗanda suke ambata gado a nan Dutsen Tanshi. A Dutsen Tanshi ba gado. Ya kamata ku san wannan. Saboda haka kuskure ne wannan kalma da kuke itilakinta na magajin dakta, magadan dakta. Dakta bai bar magaji ba, iyaka kawai ya bar ɗalibi, kuma ya bar ya yi ƙyanƙyasa. Amma maganan gado ba maganan aƙidan ahlus sunna ba ne, ba tafiyan ahlus sunna ba ne. Ku tambayi kanku dukkanin magabata na ƙwarai, Imamu Malik ɗalibinsa shine Imamu Shafi'i, amma gadonsa ya bari? A'a. Saboda haka wannan batu ne da ya kamata, shi yasa yau burush ɗin da ku zan fara. Aƙidan gado, wannan gado da kuke yawo da shi a matsayin kalman gado, ba aƙidan ahlus sunna ba ne, kuma ba tafiyan ahlus sunna ba ne. Tafiya ne irin na sufaye. Kuma abin da Shehu Tijani ya tabbatar kenan a cikin littafinsa, shi yasa na kawo muku don ku nisanci abun. Ka duba cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, an ce wai littafin Annabi ne wannan. A shafi na 504 ya yi gargaɗi matuƙa gaya wanda ya tabbatar da aƙidansa na sufaye su gado suke yi. Amma mu a aƙidan ahlus sunna mu ba ma cin gado. Saboda haka ya kamata ku saka a kwakwalanku ɗaliban malam na nesa da na kusa, masoya da kuma masu wato ainihin binsa, ku sani a Dutsen Tanshi babu gado, babu khalifa. Amma a Dutsen Tanshi akwai ɗalibai, akwai kuma wanda aka kyankyashe. Yawa, wannan kyankyasan ko ta ma daɗi ko kar ta ma daɗi dai, amma an kyankyashe. Ina fata an gane. Yawa, so saboda haka idan ka dawo cikin Jawahirul Ma'ani, ina so in gwada muku hatsarin maganan gadon nan ne, ya kamata ku bata. Malam Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Waɗanda suke da hakkin cin gadon malam su ne waɗanda suke iyalansa, ‘ya'yansa da matansa da mahaifiyarsa da take raye, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata lafiya, su suke da daman gadonsa. Amma magana akan gado, musulunci bai bar mana wani gado na karatu da abin da za a zo a gada da kuskuren mutum da daidai ɗinsa duka ku zauna a kai ba. Babu wannan aqidan ahlus sunna. Ina fata an gane, aqidan sufaye ne wannan. Kuma ba wani magabaci na ƙwarai da ya taɓa ɗaura wani ɗalibinsa a matsayin magaji. Sai dai sukan bar su kamar yadda malam yake gaya muku, akwai waɗanda za su ɗaura daga inda na tsaya. Ya sha faɗa ya ce ko bani nan akwai waɗanda za su ci gaba. Tun da yake zaune a nan kun taɓa jin yana muku magana akan gado, yana da wani magaji? To ya za ku zo ku kallafa abin da ba shi ba ne ba? Ya kamata ku gyara wannan. Kun san gyara ba daɗi, amma kada ku yi haƙuri sai mun faɗa. Alfaslu sabi wal arba'un. A aqidan ahlus sunna ba ne faɗin magaji. Kuna jin wannan ai? Saboda haka idan ka zo a cikin Jawahirul Ma'ani, wannan littafin dai wanda bai da kai bai, ya ce fi ilamihim annahu yajibu alaihim ta'atul muqaddimin fi ita'il wirdi wa yuharrimu alaihim mukhalafatuhum, fa aqulu billahi wat tawfiq wa huwa al-hadi bi mannihi ila sawa'i tariq. Sai ya ce ilam anna ash-shuyukh radiyallahu anhum, ya ce ku sani lalle shehunan su na dariƙa, wai Allah ya ƙara musu yadda, lamma kanu warrathu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da suka kasance wai su ɗin magadan annabi ne, wa nuwabuhu kuma su ɗin na'ibansa ne wanda suke wakiltarsa fi tabligi shari'atihi, wajen tabbatar da ila ummatihi, zuwa ga al'ummansa, wajaba alal ummati ta'azimuhum wa tawqiruhum wa ta'atuhum. Saboda haka su ma waɗanda suka bari a wajen a matsayin magada, to wajibi ne a ɗariƙar Tijjaniya duk wanda aka ce wannan magaji ne, to dole ne ka girmama shi cikin daidai ɗinsa da kuskurensa da kuma duk abin da ya yi. Mu kuma wannan ba mu da shi a gidan ahlus sunna. Saboda haka ku cire wannan maganan magada ɗin, ku bar su a matsayin ɗalibai. Malam yayi nashi ya wuce, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'maluna. Saboda haka ku gane hatsarin abin da ke kan maganan gado, yana da hatsarin gaske. Hatsarin da ke ciki shine yanzu idan ka ɗauki Malam Ali a matsayin magaji ko ka ɗauke ni a matsayin magaji, sai aka samu matsala, ɗaya daga cikinmu ya samu zamiya, yaya kake fuskantar karantarwan kenan? An zamar da wanda suke kai ko ba sa kai, ko ba a zamar da su ba? Saboda haka tunda shi Allah madaukakin sarki ya gwada mana farkonsa, ya gwada mana tsakiyansa, ya gwada mana ƙarshensa, akwai alamar husnul khatima. To bar na baya su zo su ɗaura a gani yayi nasu farkon yake, yaya nasu tsakiyan yake, yaya ƙarshen su zai kasance. Wanda ya daidaita shikenan aje da shi, Wanda ya zame kuma ya zame can ya karata, amma ba zai zame ya zamar da karantarwan ba. Kada kuma ka ƙarfafa shi akan magaji ne shi, dan hakan sai ya sa ya ɗauka idan ya zame ya zamar da karantarwan, amma in ya sauka shi kadai ya sauka ya je can ya karata. Kun fahimci karatun ai? Yawa. So saboda haka wannan maganan gadon ya kamata ta mutu a Dutsen Tanshi, babu ita a Dutsen Tanshi, saboda gado ba aqidan Ahlus sunna ba ne. Karantarwa abin da Ahlus sunna suka sani shine idan malami ya zo ya shuɗe daga inda ya tsaya, sai su ɗaura daga inda suka tsaya. Haka Imamu Malik yayi a lokacin da yake rayuwa, a lokacin Imamu Shafi'i na nan. Imamu Shafi'i bayan Imamu Malik ya rasu ya ɗaura daga inda Imamu Malik ya tsaya, amma ba maganan gado a tsakaninsu. Ina fata an gane. Saboda haka zamiyar Imamu Malik ba ta da alaka da zamiyar Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i dan ya zame bai da alaka da zamiyar Imamu Malik. To haka yake a Dutsen Tanshi. Wayannan dattijan namu gaba ɗayan su Allah ya kara musu lafiya. Idan Malam Sagir ya samu zamiya, ishi ta shafa. In na samu zamiya, ni ta shafa. In Malam Ali ya zame, shi ta shafa. Idan Malam Suleiman ya zame, shi ta shafa. Amma fa dutsen tauhidin tana da. Ina fatan kun gane ai. Wannan shine magana. Saboda haka babu gado a Dutsen Tanshi, amma akwai ɗalibta a Dutsen Tanshi, akwai ƙyanƙyasa a Dutsen Tanshi. Sakon yayi ko bai yi ba? To Allah madaukakin sarki ya samu gani. Saboda haka ku gyara wannan nukuta, a gyara wannan nukutan ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Saboda haka aljahlu bil aqidati sahiha, mu koma cikin littafi. Jahiltan aqida na ƙwarai yana cikin abin da ke zamar da mutane da yawa. Bisababil i'radi an ta'allumiha wa ta'alimiha, sai a wayi gari mutane su kasa fahimtan akan me, wato ainihin me yasa ba sa karantar da aqida, kuma me yasa ba sa koya kuma ba sa koyarwa. Sanadin haka sai su zame. Aw qillatil lihtimam, ko kuma rashin ƙarancin ba wa karatun aqida muhimmanci, wal inayati biha, da kuma bashi wato ainihin muhimmanci yadda ya dace da kuma tsayuwa a karantar da mutane aqida yadda ya kamata. Hatta yansha ajilul la ya'rifu tilka al-aqida, sai a waye gari kun samu sanctuary guda, ku samu generation guda da ku samu amma ba san aqida ba, kuna ta kiki kaka da su. To yanzu ba abin da muke fama da shi ba kenan. Shekaru 30 ne baya Sheikh Sama'ila Idris sun zo sun kafa aqidan nan cikin zafi, sun yi fada da laya da guru, amma yau an samu wani ya dawo yana cewa wai laya da guru ita ma fa akwai dan makalata kanta. Allah ya sawake. Wala ya'rifu ma yukhalifuha, ba zai san abin da ya saba mata ba, wa yudadduha, kuma yake kishiyantanta ba. Fa ya'taqidu al-haqqa batilan, sai mutun ya ɗauki ƙarya, sai ya ɗauki gaskiya kai a matsayin barna. Wal batilu haqqan, sai ya ɗauki barna a matsayin me? A matsayin gaskiya. To kaga ya bata kenan. A shafi na 14 muke. Kama kala Umar bin Khattab radiyallahu anhu, kamar yadda Umar bin Khattab ya faɗa, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce innama tunqidu ural islam. A wata riwayan da suka kawo sun ce innama tunqadu, iyaka wato ainihin kullum musulunci yana warwarewa ne, urwatan urwatan, ya yanke gutsi-gutsi. Iza nasha'a fil Islami, idan aka samu mutum ya rayu a cikin musulunci, man la ya'rifu umur al-jahiliya ko man la ya'rifu al-jahiliyata, amma bai san menene abu na jahiliya wanda aka hana ba. Shi dai ya taso ne a matsayin sa na musulmi, ya samu kansa a gidan izala, ya taso ne babansa dan izala, kakansa dan izala, amma menene abin da aqidan Ahlus sunna suke tafiya kai bai sani ba. Sai ka gan shi dan izala ne amma na aske gemu, dan izala ne amma na taka wando, dan izala ne amma na fada da sunna, dan izala ne amma bai daura hannunsa a ƙirji, dan izala ne amma kuma mene ga rawani amma na taka wandonsa. Kaga kenan asalin aqidan bai fuskance ta yadda ya kamata ba. An ji wannan? Sai malam ya ce abu na biyu, at-ta'assub lima alaihi al-aba'u wal ajdad. Ta'assubanci, kabilancin ruko da abin da ka samu iyayenka da kakanninka suna kai, wattamassuku bihi, da riko da wannan abun, wa in kana batilan, ko da wannan abun barna ne. Abu ne ka samu a gidanku babanka yana aikatawa, maimakon ka yi dubi da a addinance mai addini ya duba akan abun sai ka ajiye, a'a sai ka koma kai yanzu abin da babanka yake kai akai kake mene kake tafiya akai. Da yawa akwai waɗanda aka ruɗe su akan cewa idan kun bar aqidan shi'anci ko kun bar aqida irin ta ɗariƙa, to kun ga da iyayenku sun mutu akan kafirci kenan? A'a, ai shi Allah madaukakin sarki idan ka tuna kai tintintini da ka tuna ba ai Allah madaukakin sarki bai turo babanka ba, babanka ba annabi ba ne ba. Da dan an samu babanka dan bid'a ne, bai zama lasisi ne na kai sai kai bid'a ba. Ina fata an gane ai.
Kuma ya kamata ku sani akwai abin da mutane da yawa ba su sani ba. Da yawa daga cikin tsofinmu waɗanda suka gabata a baya, shekara kaman 80, 40 baya, su fa ba 'yan ɗariƙa ba ne. Saboda baka zama cikakken ɗan ɗariƙa, gashi nan a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, dole sai ka je ka karɓi ɗariƙa a hannun wane? A hannun shehun ɗariƙa. Saboda haka su ba 'yan ɗariƙa ba ne, su 'yan gargajiya ne. Ina fata an gane. Saboda haka baka zama cikakken ɗan ɗariƙa sai ka je ka karɓi ɗariƙa tukunna. Sai an baka ɗariƙan Tijjaniya. In ka zo mutuwa kuma ka jaddada ta kamar yadda Shehu wane, Shehu Inyasi ya jaddada a cikin a ce mene, a kalmarsa na ƙarshe. Shine kake zama cikakken wane? Ɗan ɗariƙa. Wannan kenan. So saboda haka su wayannan, kar ka duba ka ga babanka ɗan ɗariƙa ne, kakanka ma ɗan ɗariƙa ne, sai ka ce a to yanzu idan na koma aqidan Ahlus sunna to iyaye na ina nufin sun mutu kaza kenan. A'a, su yi musu addu'a Allah ya yafe musu. Ilimin abun da karatun bai kai musu ba kaman yadda a yanzu abun yake a fili. Social media ta faffasa musu taya, ta fito da su fitowar rana, kowa ya gansu. To kaga wannan wani abu ne na daban. Allah ya sa mu gane. To saboda haka wa tarku ma khalafahu wa in kana haqqan, ka saba wa abinda wato ainihin ka samu babanka yana kai ko da gaskiya ne, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka ana riko da abinda mahaifi aka same shi yana kai ne idan gaskiya ne. Akan saba masa ne idan yana kan barna, yana kan mene, yana kan hanyar da bai dace ba. Shine wa tarku ma khalafahu, ka bar abin da ya saba wa shari'a ko ya saba wa babanka, wa in kana haqqan, ko da wannan abin gaskiya ne. Idan aka samu babanka na aikata wani abu wanda yake ba na daidai ba, to kar ka zo ka ci asrihi. Ina fata an gane. To sai ka bi irin aqidan mutanen farko kenan. Inna wajanna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. Kaga wannan hanyar bata kenan. Allah ya sa mu dace. Malai ce kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, idan aka ce musu su bi abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, qalu sai su ce bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana, za mu bi abin da muka samu iyayenmu suke rayuwa akai ne. Sai Allah ya ce awalau kana aba'uhum, shin iyayensu nan ba su sani ba cewa la ya'qiluna shay'an, ba sa hankaltan komi, wala yahtaduna, kuma ba sa shiriya, ba sa kan shiriya. Ai iyayenku da su zamto masu hankali ne idan sun bi addinin Allah, da su zamto masu sanin ya kamata ne idan suna kan aqida na ƙwarai. Amma yayin da ya kasance suka kama aqidan da ba shi ba ne ba, suka kama bin wani wanda ba Allah ba, suka koma suke jin tsoron shehu ne kamar yadda suke jin tsoron Allah, to babu shakka sun bata. Saboda shi shehu ba a tsoron shehu. Kai